A nan ma dai wata sabuwa ce ta ɓulla, inda mai magana da yawun Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, wato Awalu Ali Sufi Utai, shi ke bayyana cewa gwamnatin jihar Kano na ci gaba da bibiyar Honorable Alhassan Ado Doguwa da gilli domin kawo masa tasgaro akan al'amuransa na siyasa a wannan lokaci.
A madadin shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, na majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a majalisar ƙasa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, muna sanar da al'ummar jihar Kano cewar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano suna bin Right Honorable Alhassan Ado Doguwan da gilli da sharri da ƙage. Duk da kasancewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwan an kai shi ƙara gaban kotu, kotu ta wanke shi dangane da zarge-zarge da aka yi. To amma duk da haka gwamnatin jihar Kano ta sake turo da takarda ta haraji gidansa, wai akan sai ya biya naira miliyan 16 a matsayin haraji. Ya ilahi alami na kowane shugaba dai an riga an san cewar yana zuwa da ɗabi'u da halaye irin nasa da kuma adalci irin nasa. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar shugaba na gari mai adalci zai shiga inuwa al'arshi ranar alkiyama. A ɓangaren shari'u an sake bin sa, har akwai kes ɗin ma da aka ce sai an tafi Supreme Court na babu gaira babu dalili. To a saboda haka al'umma su san cewar a baya an je an ƙona gidan Right Honorable Alhassan Ado Doguwa da yake cikin Kwankwasiya, da hare-hare da aka kai masa na siyasa. Duk wannan bai sa Right Honorable Alhassan Ado Doguwan zai yi ƙasa a gwiwa ba, kuma wannan abin ba zai bashi tsoro ba dangane da al'amura irin na siyasa. Zai ci gaba da gudanar da ayyuka da taimaka al'ummar yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Wannan sako muna so isa kunnen waɗanda aka aika musu da shi domin su gane cewar fa Right Honorable ɗin yana nan, bai ja baya ba kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba.
Awwala Ali Sufi Utai, mai magana da yawun Honorable Alhassan Ado Doguwa.